Ina son in shaida muku cewa ku gane, ku duba, ku auna, ku gani, ku ga bambancin jagoranci na mai girma Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko kafin mu kawo ga ɗan shi Dr. Ahmad Aliyu. Lokacin da mai girma Sanata Wamakko yake mulkin shi, an samu ci gaba a jihar Sokoto 100%. A dibi irin kuɗin da Aminu Waziri Tambuwal ya ɗibe ma al'ummar jihar Sokoto. Da wannan ne wannan zai dawo ya ce yana neman wata a goya mishi baya akan me, akan wani dalili? Domin an mai da Sokoto ƙauyawa, ba san abin da suka yi ba a jihar Sokoto. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Badamasi Ali Basansan, masanin Basansan, kuma SA na Gwamna Ahmadu, gwamna mai capacity. To alhamdulillahi, dan wasa, da yake na ɗan yi tafiya kwana biyu, na ga wasu jaridu suna yawo dangane da tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma sanata mai ci yanzu, wato Aminu Waziri Tambuwal. To dan wasa, nan mu al'ummar jihar Sokoto mun san ya kamata a ce mu lura kuma mu duba mu ga zalunci da cin zarafi da wannan bawan Allah, tsohon gwamnan jihar Sokoto, wato Aminu Waziri Tambuwal, ya yi wa al'ummar jihar Sokoto. Mu da muke jam'iyyar APC muna faɗa, wasu sun fahimta, wasu ba su fahimta ba, amma gashi yau gaskiya ta yi halinta. Satin da ya gabata ne da hukumar EFCC ta Najeriya ta gayyaci tsohon gwamnan jihar Sokoto akan ba wai tuhuma ba, badakala da cin zarafi da cin amana da Aminu Waziri Tambuwal ya wa al'ummar jihar Sokoto, ya ɗebe kuɗinsu ya lalata. Dama mun san da wannan, kuma mun san abin da ake ce ma badakala irin ta gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal. To alhamdulillahi, jama'a, ina son in shaida muku cewa ku gane, ku duba, ku auna, ku gani, ku ga bambancin jagoranci na mai girma Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko kafin mu kawo ga ɗan shi Dr. Ahmad Aliyu. Lokacin da mai girma Sanata Wamakko yake mulkin shi, an samu ci gaba a jihar Sokoto 100%. A dibi irin kuɗin da Aminu Waziri Tambuwal ya ɗibe ma al'ummar jihar Sokoto. Da wannan ne wannan zai dawo ya ce yana neman wata a goya mishi baya akan me, akan wani dalili? Domin an mai da Sokoto ƙauyawa, ba san abin da suka yi ba a jihar Sokoto. Babu wani aiki wanda aka yi na ci gaba a jihar Sokoto illa ɗaya da kuɗin al'ummar jihar Sokoto ya yi wa da ya ga dama da su. Ita gaskiya gaskiya ce, kuma duk wanda yake zalunci Allah zai tona mishi asiri. Kamar yadda muka gani yau kuma wai an tarbo shi. To an tarbo ka da ne? EFCC take binciken ka, an kama ka da dukiya, ka yi zuwa ɗin kuɗi ba bisa ka'ida ba, kuɗin mutane na talakawa na jihar Sokoto ka lalata su, ka zo a tarbe ka da yan yara suna biye da baya ka tabar makunya. To alhamdulillahi, mu ba mu damu da wannan ba, tunda Allah ya rabata mu da mai girma gwamna Ahmed Aliyu, gwamnan jihar Sokoto, gwamna mai adalci, gwamna mai ci yanzu, wanda yake shekara 2 da han wannan gwamnati ta yi shekara 8 ɗin da aka yi na gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal, kama daga noma, tsaro, raya birni da karkara, ko ina ka zaga cikin jihar Sokoto kana ganin ayyuka. Ba za ka iya kirgin gwamna ko minista ko sanata wanda ya zo jihar Sokoto wajen buɗe ayyuka. To alhamdulillah, mu mun samu gwamnati wadda take duk cutar da aka yi mana waccan gwamnati ta Aminu Waziri Tambuwal, Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana haziƙin gwamna Ahmadu Baba Alu, an dan Baba Alu. Haka duk wani taro da aka yi, mun san taron banza ne, taron zane, taro ne na naɗe taron makunya da hauka shine aka zo a yi a jihar Sokoto, kuma taron bai armashi ba, domin ko ciyaman na local government yanzu za a rakiya office bai kai rabin rakiyar da aka ciyaman na ƙaramin hukumar ta Kware ba zuwa ofishin shi. Sokoto ba ƙwaya ba ne, Sokoto mun waye, mun san abin da muka yi. Aka dan mutum ya zo ya ɗibi kuɗin mu ya ziyawa da da su, ya zo ya ce kuma zai muna taro na ne, to akan ne aka dan wasa. Mutane ina son su gane jihar Sokoto ba jiha ce wadda take azzalumi zai dore da mulki ko kuma a goya mishi ba. Mu al'ummar jihar Sokoto, abinda muka sani aƙida, mulki irin na hali irin na dattijo haziki Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko. Duk wanda ya zo ba da irin salon mulkin Magatakarda ba, to ba zai sha ba a jihar Sokoto. Da haka ina kira ga al'umma su tabbatun waccan tafiya ta Aminu Waziri Tambuwal tafiya ce ta yaudara da zalunci da cin amana da kwashe dukiyar mutane. An zo an ɗebi kuɗin al'umma, an je an yi wa da aka dama, kuma an zo a dawo ana wata hayaniya, wata neman jama'a. Da haka mu al'ummar jihar Sokoto, dan wasa, kamar yadda na faɗa maka, muna nan gidan Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, muna tare da gwamnan mu, Gwamna Ahmed Aliyu Alat, gwamna 100%. Ubangiji Allah ka jagoranci gwamnatin jihar Sokoto, ya ƙara ƙarfafa ta daga ayyukan da take na alheri da ci gaban jihar Sokoto. Haza salamu, sunana Honorable Badamasi Aliyu Basansan, dan masanin Basansan, SA na Amadu gwamna, insha Allah.